Ku je makaranta ku yi karatu, yara manyan gobe. Shi ilimi kullum fitila ne, shi ne zai haska ku.
Daga nan.
Masha Allah, ina iyaye da ke buƙatar samar wa 'ya'yansu ilimi.
Saman nan mun nema inci 9 ko? To, da muka nema 9 muka raba shi, muka yi divide by nashi 3 ko? Sai muka samu 3 inches a tsakiya. 3 inches ɗin mun ɗauko shi daga sama waist muka kawo shi zuwa knee joint, gwiwa kenan, muka samu inci 10. To, mun ɗauko 3 inches ɗinmu a tsakiya da muka yi divide by inch 3, muka samu inci 3, muka kawo shi setin inci 10 da muka ɗauko shi daga waist zuwa knee joint, gwiwa kenan, shine daidai nan 3 inches ɗin muka ɗauko zuwa nan. Kuma 9 inches ɗinmu ko? Shine gashi nan anan 9 inches ɗinmu. Tsayin skirt ɗinmu mun ci 20 da ko kan 6, shi ma ka yi marking. So shi ne aka samu daman ka zana nan ka fi da tsakiyar skirt ɗinka.
Ilimi.
Gashi nan.
Zai haska ku. Ku ilimi don gyara mutane. Yara manyan gobe.
Menene sunanka?
Sunana Muhammad.
Daga wani anguwa kake?
Police Barrack.
Daga Police Barrack ka taho nan koyon ɗinki. To, da ka zo ka ya yanayin abun da ake maka wajen ganewa da sauransu?
Gaskiya ina ƙaratuwa kuma ina ganewa sosai.
Na'am, to wani himma kake da shi wajen cewa ganin in ka koya kai ma za ka samu ka koyar da wasu, ko kuma akwai wani shirin da kai ma kake a kai?
A nima ina so in na iya, ina so nima in koyar da wayansu.
In ka gane kai ma ka ganar da wasu.
Eh.
To, Allah ya taimaka.
Amin.
Amma a ƙarƙashin wace ƙungiya kuke koyan ɗinkin?
A ƙungiyar Azama.
Azama. To, Allah ya ƙara azama.
Amin.
Da sunanki?
Salamatu Yakubu.
Salamatu Yakubu. Mun zama sami kina koyan ɗinki, an koya muku a allo, kuma an zo ana muku a yanka akan tebur, an zo ana muku kuma a zahiri.
Eh.
Ya yanayin fahimtar ku da kuma koyan ku da abin, ya kuke jin abun?
Eh, gaskiya muna fahimta sosai da sosai, suna ƙoƙari a kanmu sosai.
So su waye ne masu ƙoƙarin?
Eh, dukan mu, su malamanmu suna ƙoƙari, mu ma masu koya muna ƙoƙari.
Na ƙarƙashin kuma wace ƙungiya?
Ƙungiyar Azama.
Azama. To, Allah ya ƙara muku azama da himma. A matsayin ki na mace, kin zo kina koyan ɗinki saboda dogaro da kai. Ke ma ko wani yunƙuri ko shirin cewa kin koya ki koyar da wasu domin a rage zaman banza?
Eh, haka ne kan, ina da burin nima idan na koya in koyar da wani saboda su amfana kamar yadda ni ma nake amfana da wannan ƙungiyar.
To, Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.